To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na musamman wanda muke ci gaba da kawo muku da dai a ƙoƙarin da muke domin wayar da kan al'umma akan hanyoyin da ya kamata a bi domin samun kariya daga wannan cuta ta coronavirus, wacce har yanzu take ci gaba da yaɗuwa a Najeriya da masu sauran sassa na duniya. A yau ma a cikin shirin wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, za mu duba batutuwa ne da dama da suka shafi irin matakai da gwamnatoci suke ci gaba da ɗauka, musamman ganin cewa a yanzu haka an shiga rana ta biyu a game da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka wurin ci gaba da sanya doka na hana zirga-zirga a babban birnin tarayya Abuja, jihar Lagos har ma da jihar Ogun. Kuma yadda ganin yadda su ma sauran jihohi suka fara yin koyi wurin ganin cewa su ma sun sanya doka da a takaita zirga-zirga ta hanyoyin da za a bi duk a ƙoƙarin da ake domin a ga an yaƙi wannan cuta ta COVID-19. Yau ma dai kamar kullum a cikin shirin namu muna tare ne da Monira Ahmad, wacce ma'aikaciya ce a nan gidan talabijin na Farin Wata, sannan akwai kuma Al'amin Ciroma, wanda shi ma ma'aikaci ne a nan gidan talabijin na Farin Wata. Kamar yadda na gaya muku dai, abubuwa da dama ne za su fito a cikin wannan shirin, hamma da wasu rahotanni da muka samu daga cikin wakilanmu da ke babban birnin tarayya Abuja, hamma da wasu sassa a jihohin ƙasar nan. To Monira, idan na fara da ke, batun abin da ya shafi samun tallafi akan ƙoƙarin yaƙi da wannan cuta shine ke tafa mun tunanin ana ganin lokaci yayi da ya kamata musamman ƙasashen Afirka su fara samu, ganin cewa su ne dama yawanci ƙasashe masu tasowa waɗanda ke basu da ƙarfin tattalin arziki, da kuma ƙasashen da suke har yanzu ba su samu ma ci gaba na ku zo ku gani ba. To kin ga akwai buƙatan ganin sun samu tallafi daga manyan ƙasashe wanda suke da ƙarfin tattalin arziki a duniya, har ma da sauran ƙungiyoyi na bayar da agaji waɗanda ake da su. To yanzu cikin wannan lokacin ne sai ga Najeriya ta fara samun tallafi guda biyu. Na farko dai ta samu daga Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta bayar da na'urar nan take taimakawa wajen ƙara wato numfashi da ake kira ventilators har guda 50, wanda ke kuma an turo su Najeriya, har ita ministan kula da sha'anin harkar sufurin jirgin sama ya karɓa a madadin kwamitin da aka kafa domin yaƙi da cutar coronavirus na ƙasa. Sannan bayan wannan akwai kuma kuɗaɗe da aka samu da suka kai kimanin euro miliyan 50, daidai da kwatankwacin naira biliyan ko kuma ce miliyan 21,000 na naira kenan, wanda shi kuma an samu daga ƙungiyar Tarayyar Turai ne, duk da a tallafi ga Najeriya don a yaƙi wannan cuta. Bisa naki tunanin, kina ganin wani irin tasiri wannan tallafin da aka ba Najeriya zai yi wurin yaƙi da wannan cuta?
To alhamdulillah, kaga shi wannan ventilators ɗin da aka kawo wato na tallafi, ba ƙaramin tallafi aka kawo wa wato ƙasar Najeriya ba, domin shi wannan ventilator yana matuƙar taimakawa wajen numfashi idan ka samu ƙarancin yin numfashi, kamar masu asma ne idan suka samu wato matsalar numfashi, kaga akwai abin da ake sayarwa, wata na'ura, wata nebulizer da ake sayarwa wajen taimaka musu. To kaga wannan ventilator ɗin nan idan aka same shi kamar da yanda aka samu aka raba a jihohi yanda ya kamata, to gaskiya za a yi saurin daƙile wato idan aka samu masu wannan cutar COVID-19 ɗin. Shi kuma kuɗi da aka kawo na tallafi, to a dai yi amfani da shi yanda ya kamata, yanda za mu ga amfanin shi kuɗin da aka bayar na tallafi.
Alamin, za mu iya cewa wannan gudunmawa da aka samu daga wayannan bangarori suke da matuƙar muhimmanci a duniya, kuma da suke da masu kusan aikinsu ne, ko kuma in ce abu ne wanda suke suna ƙoƙarin ganin cewa sun tallafa duk wasu ƙasa da take buƙatar wannan tallafi, ba wai na Afirka kaɗai ba, duka ma a duniya gaba ɗaya. Kuma wannan abin ya zo daidai lokacin da mu hatta a nan a Najeriya aka samu wasu matasa masu kaifin basira a garin Jos, waɗanda su ma sun je sun tada wannan na'ura da take taimakawa wajen numfashi a jami'ar, wato a asibitin koyarwa da ke Jos. Wato akwai Gen da kuma Jibrin, waɗanda su kansu sun ba da nasu gudunmawa har sun je sun tayar da wannan abubuwan sun fara aiki. Wani kaga shi ma wani tallafi ne wanda yake 'yan Najeriya suke da basira da kuma kishin haka su ma sun bayar. Sannan kuma sai ga wannan tallafi da ya zo daga ƙasashen waje. Bisa naka shawaran, kana ganin wani irin tsari ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauka wajen ganin ana amfani da matasa masu basira irin wannan za su iya ba da gudunmawa musamman irin lokacin da ake buƙata kamar haka, da kuma irin wayannan kuɗaɗe da tallafin da aka samu ta yadda zai amfani al'ummar ƙasa kuma za a yi amfani da su kan tsarin da ya dace?
To Alhaji Aminu, abu na farko shine ba a fara duba waɗanda suke da basira ko kuma da bajinta kamar yadda kai bayani ba. A nan ƙasar, ko ba a ce komai ba, ko ba don wannan annoba ta corona ba, Mun san cewa Najeriya ƙasa ce da Allah ya wadata da matasa masu fasaha da basira waɗanda suka fice a duk duniya. Kusan in ce maka babu wani ɓangare na rayuwa, babu wani ɓangare na ilimi da ba za ka samu ɗan Najeriya da ya kai ƙoluwa har ya ƙure makura a ilimi ba, babu. A nan Najeriya muna da su. Don haka ba wai zancen corona kaɗai ya sa har aka gano waɗannan matasa ba, suna nan birjik, ba a Jos kaɗai ba, a Kano an samu, an samu a Sokoto, ga su nan da dama. Tun kafin ma batun ventilators, in ka duba baya akwai waɗanda aka samu injiniyoyi ne sosai. Ina batun Jelani Aliyu, wanda ya zama fitacce har ma zai iya zama ya tsara abin nan na'urar da za a fitar da taswira ta mota wadda duk duniya sai da aka yi alfahari da shi. Akwai su, akwai su da yawa, ba ta ɓangare ɗaya ba. Wannan kenan. Amma mu koma batun tallafin da aka kawo. An kawo tallafi na na'ura, China ita ma ta kawo, sannan ga kuɗaɗe. Kafin kuɗaɗen nan na ƙasashen waje, 'yan Najeriya ma manyan masu kuɗi sun ba da wannan tallafi. Illa iyaka shawarar da za a ci gaba da ba gwamnati, na ɗaya, ta tabbatar da cewa wannan kuɗaɗe an yi amfani da su a daidai inda ya dace a yi amfani da su. Domin kamar yadda na taɓa faɗi a nan zauren, zai zama wani abun kunya ga Najeriya, abun kaico ga 'yan Najeriya, a ce bayan an gama guguwar corona mu ga EFCC tana bin waɗannan mutane ana garkame su. Domin abu ne da zai zamewa Najeriya a idanun duniya, Najeriya sai ta shiga cikin kundin tarihi a ce yau ga ƙasar da aka zo da tallafi domin a ceci rayuwar al'umma, sannan a samu wasu 'yan tsiraru su yi amfani da su. Har gara kuɗin makaman nan da aka ce an cinye, har gara su da a ce wannan kuɗi na COVID-19 a karkatar da su wani gurin. Bala'i ne sama da ƙasa. Ya za ka yi da alhakin mutane? Ya za ka yi da waɗanda suka jikkata, wasu ma suka mutu akan wannan? Sannan kuma ya za ka yi da mutuncin ƙasar nan? Da aka duk shawarar da za a ba gwamnati, ta tabbatar da cewa kuɗaɗen nan an haɗa alƙalumansu, an san adadinsu, sannan sai a zauna a yi nazari ina ne mutane ke buƙatar tallafi ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar daƙile cutar. A zauna a duba. Wannan zaman da za a yi ba kawai saboda gwamnan wani gari yana da fada a gidan gwamnati ya je ce a bashi kuɗin ba. Za a zauna ne a yi nazari. Mun san alƙaluman nan da ke fitowa, wace jiha ta fi samun yawan barazana. A yi maza maza a daƙile, a duba duk ƙofofin da ya kamata a rufe, a tabbata an rufe, domin idan jiha ɗaya a Najeriya ta samu annoban nan ta shiga sosai, ta fara cin mutane, to babu wanda zai tsira.
Munira, misali idan muka duba batun tallafin nan da ake magana, wanda ke ta kanta ta Najeriya ta nuna cewa akwai bukatan al'umma da dama masu ƙarfi da kuma irin ƙungiyoyi har ma da sauran kamfanoni su tallafa, domin ta dalilin hakan ne za a samu nasarar za a daƙile wannan al'amarin. Kuma a daidai yanzu abin ya zo daidai lokacin da ita kanta ƙungiyar gwamnonin Arewa ita ma ta fito take cewa take kira ga gwamnatin tarayya tallafawa jihohinsu. Kada a ce wannan tallafin kawai ai za a baiwa jihar Lagos ne da jihar Ogun da kuma babban tarayya Abuja kadai, su ma wannan annoba ta shige su. Da haka su ma suna ganin lokaci da ya kamata a ba su ɗauki, musamman ma idan aka yi la'akari wannan ɓangare ina fuskantar barazana ga sha'anin tattalin arziki, kuma sai ga wannan ciwo ya zo. Bisa naki tunanin, kina ganin wanne tsari ya kamata ce ta kanta gwamnatin tarayya ta yi domin ganin cewa duk wata jiha da ta cancanci a bata wannan tallafin ita ma ta amfana?
To, da farko dai tallafin nan idan an bayar ko idan an haɗa, bai kamata a ce an ware wasu jihohi, duk da an san cewa su wa'innan jihohin da aka ware guda uku su ne suka fi wato mutane da suke kama da wannan cutan COVID-19 ɗin. To amma ka a manta cewa su wa'innan mutanen da aka riga aka killace, ba a san adadin iya wa'inda suke da shi ba, da kuma ba sa son su zauna a gida, suke ganin cewa tunda an hana zirga-zirga a iya wa'innan jihohin za su gudu Su je nasu jihar. To ya kamata a ce gwamnati ta taimaka ta tallafa wa sauran jihohin sabida halin emergency. Komai zai iya faruwa, Yawwa, abin gaggawa.
Wato wani abu na gaggawa ya taso.
To ya kamata ka a ware ko kuma ka a ƙayyade cewa kawai jiha uku za a ba tallafi ko kuma tallafin abubuwan da aka kawo ko na abinci ko na wani abu makamancin haka. A'a, kowane jiha tana wato buƙatar tallafi. Tunda wayannan jihohin, musamman ma ƙananan jihohi, za ka ga cewa kasuwancinsu da komai su ma ya tsaya, domin cewa wayannan manya-manyan jihohin da aka rufe kamar Abuja da Lagos, ta nan suke zuwa suke ɗan samun harkokinsu na yau da kullum. To tunda an daƙile fita na wato harka a wayannan manyan jihohin, to ya kamata a ce gwamnati ta ba da wato wata gudunmawa har zuwa wasu jihohin domin kada su ma su wato kar su rasa wani abun ko kuma suna buƙatar wani abun kuma an zo an hana su walwala da sauransu.
Alami, idan muka duba wannan cuta ta coronavirus ɗin nan dai a Najeriya, kusan kullum ƙididdiga da ya ƙara gaba take yi, wanda yake muna ganin bisa irin tsare-tsaren da ake ɗauka, wani ke hatta kai da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta yaba wa Najeriya akan irin matakan da ake ɗauka don a ga an daƙile wannan abun. Har yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ita ma ta miƙe ta tallafa wa ƙasar, kuma take ganin cewa ya kamata a ce sauran wato duk wasu ƙungiyoyi da ke ba da agaji na duniya su ma su tallafa wa Najeriya ɗin sakamakon gamsuwa da tsare-tsaren da ake bi. Amma ta wani ɓangare kuma sai mu ga ita kai ƙididdigar da har yanzu kullum canzawa take, wanda ke a yanzu haka ita kanta wannan hukumar da ke ƙoƙarin daƙile wannan cuta a ƙasa, wato NCDC, ta nuna cewa sama da mutum 370 sun riga sun kamu, kuma sannan mutum 11 sun riga sun mutu sakamakon kamuwa da wannan cuta. Bisa naka tunanin, kana ganin ka gamsu da tsarin da ita Najeriya take ɗauka wajen ganin an daƙile wannan abu kuwa?
To, a gwamnatance dai dole a yaba wa gwamnatin Najeriya yadda ta fito ta nuna damuwa, abin da Bature ke cewa concern, akan ceton rayuwar al'umma da kuma wayar da kai akan annobar cutar. Ta cancanci a yaba mata a duka matakan tarayya da matakan jihohi da sauransu. Saura da me, yawanci matsalolin da muke samu a Najeriya suna da dama, musamman in aka zo wajen abin da ake kira implementation, wato aiwatar da abu a daidai lokacin da ya dace a aiwatar.
Aiwatar da abu.
Ita wannan hukuma ta hana yaduwar cututtuka ta NCDC hukuma ce wacce a yanzu ya kamata tana da hanyar da za ta riƙa abin da ake kira streaming abubuwa live, a riƙa nuna abubuwan da ke faruwa a Najeriya ta ko'ina. Bai ishe mu kawai a ce yau mutum 20 sun kamu da cuta, sai ka ji an ce jihar Lagos tana da 13. Har mutane sun saba, jihar Lagos tana da 13, Ogun na da guda biyu, Oyo biyu, a kawo arewa a ce uku, huɗu, shikenan alƙaluma sun tashi a 20 ɗin nan. Can kuma in wani ma accident ya mutu, ka ji an ce mutum na kaza ya mutu, yanzu ana na 11. Saboda haka babu wani abin da yake zai gamsar da ɗan Najeriya cewa suna bin ƙa'idojin da gwamnatin tarayya ta yi. Babu abin da gwamnati za ta yi illa ta hana mutane fita, kuma ta cimma wannan nasara ɗin na hana mutane fita. Amma ita hukumar, za ka ji kawai yau gobe an ce yau muna 370 da wani abu. Gobe in Allah ya kai mu a wannan zauren za ka ji muna maganan 400 da wani abu. Kullum haka za ka yi ta ji. Waɗannan lambobi da suka ba da ba sa aiki, ba ko da wani lokaci ba. In ka ci sa'a ka ɗaga ka buga waya ta hukumar an ɗaga, za ka ji wanda ke maganan bai ma san ko a wace ƙasan ma yake ba. Bayanan da kake buƙatan ka bashi ba lalle ba ne ya fahimci me kake magana ba. Za ka je yana magana da harshen Ingilishi. Najeriya kuwa, Malam Aminu, za ka ga ba asali ma ba harshen Ingilishi a muka yi muka mai da shi harshenmu na official language. Amma za ka taras akwai Ibo, akwai Bayarabe, akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai kaza, ga yaruka da daman gaske. Har yanzu hukumar bata fito da wani tsari da za a riƙa magana da kowane irin harshe ba.
Idan ka kira wannan lamba, wata ce in ta ga dama ta ɗaga ta saurare ka, in kai magana ta ce maka ka tafi asibiti.
Kamar ma ba sa son magana.
Kamar matsa musu kake yi, sai ka iya naciya sosai sannan za su iya sauraron ka. So kaga wannan za a samu akasi mai girma idan har gwamnati ta yi ta zura idanu ta bar hukumar nan tana yin abin da ta ga dama.
Munira, misali idan muka ɗauki halin da ake ciki yanzu a ƙasa, kusan duk wasu bayanai da ake samu akan mutanen da suka kamu da wannan ciwo da kuma waɗanda aka sallama ma daga asibiti da kuma waɗanda suka mutu, duk ya ta'allaka ne game da irin bayanan da ake samu daga kanta wannan hukuma da take ƙoƙarin daƙile wannan cututtuka ta NCDC. To kuma a duk lokacin da aka ce ba a samun kuma kyakkyawar fahimta, kuma ba a samun kyakkyawar wayar da kai daga ɓangaren su, neman su ya zama tashin hankali. To kin ga ta wani ɓangare za a yi cewa ba lallai ba ne a cimma abin da ake so a samu na wayar da kai. Kuma wannan abin ya zo a daidai lokacin da ta kanta wannan hukumar ta fito karara ta ce ta kashe kuɗi da ya kai kimanin naira miliyan 1,000 wurin turawa 'yan Najeriya saƙonni akan hanyoyin da ya shafi duk da wasu bayanai da ya shafi kanta wannan cuta, ta yadda za a kauce da kuma ba da shawarwari da makamantan hakan. Kina gani idan haka kuma ta rinka faruwa cewa duk lokacin da za a neme su kuma samun su zai zama tashin hankali, sannan kuma ba a samun cikakkun bayanan da ya kamata an samu daga gurin su, ta yaya ke ganin cewa za a yaƙi wannan al'amari?
To kaga Malam Aminu, shi wannan saƙonnin da ake tura, eh, ana tura saƙonni, don ni ma kaina a rana ɗaya sai in samu saƙo ya fi biyar. Ko duba wato account balance ɗina na bayan an nuna min ragowar kuɗi na, za a tura min saƙon in kula da kaina da su sauransu akan COVID-19. To amma mutane nawa ne za su iya karanta? Ba kowa ke iya karatun Turanci ba. Akwai Inyamurai kamar yadda Malam Alamin Ciroma ya ce, akwai Yarbawa, akwai kuma wayanda kawai su daman su ba sa ma jin wani yaren ba, da Hausawa da sauransu. To ya kamata a ce a halin yanzu sun canza wato salo, banda ma zancen tura saƙonni ta hanyar wato salula. Yanzu ya kamata a ce suna bi unguwa-unguwa kamar dai yadda ake census.
Ga aiki da wannan hukumar da ke wayar da kai, wato NOA, Wato ilimantar da al'umma har zuwa karkara kenan ko?
NOA, yawwa. Ilmantarwa da kuma gwaje-gwajen nan. Duk da dai na ji labarin cewa wato a birnin tarayya Abuja akwai wasu unguwoyi da su NCDC suke zuwa suke ɗan taimakawa wajen gwaje mutane. To ya kamata yanzu sun ƙara su wato ƙara ma'aikata, a je a ringa wayar da kan al'umma, a je kuma a ringa gwajin nan unguwa-unguwa, saboda wannan abin, duk wannan lissafin da ake yi na mutanen da suka kamu, mutanen da suka mutu, na tabbata cewa Malam Aminu, da za a bi unguwa-unguwa ko in ce lungu-lungu ana wannan gwajin, za ka ga cewa an samu wato iya adadin abin da ake so, kuma sai ka ga an gano ma ta wani sabon hanya da za a bi a magance wani abu. Amma idan suka zauna, kai baka je ba su zo sun gwada ka ba, kai ka zo ka yi ma'amala da wani da kake tunanin yana da wannan coronavirus ɗin, ka kira su kuma suna ansa ka, mara haƙuri kashe wayan ma zai ya ce to shikenan, in ina da shi ma na yaɗa mutane. To kaga ya kamata gaskiya su canja salo, kuma su ma su nuna cewa i da gaske suna son taimakawa wajen daƙile wannan cutar COVID-19 ɗin.
To Alami, da muka duba za mu iya ta wani ɓangaren da ayyukan da ke gaban gwamnati da kuma duk wasu hukumi da aka ɗora alhakin bin diddigi akan ta yadda za a yaƙi wannan cuta da kuma ta yadda za a kyautata al'ummar ƙasa yana da yawa. Ba wai magani da kuma killace mutane a gida da kuma irin ba su shawarwari akan yadda za su bin nan ne kaɗai ba. Batun abin da ya shafi tallafi da ake magana abu ne da ke da matuƙar muhimmanci, musamman ganin halin da 'yan ƙasa suke ciki. Kusan kashi 80 ko fiye da haka ma na 'yan Najeriya kusan kullum sun fita ne suke samun abin da za su ci. To ka ko idan aka killace su na tsawon makonni 2 wanda yake ba sa fitan nan, kuma suna lokacin da zaka cewa lokaci yayi da ya kamata kila ko a dan ba su sarara su fita, aka zo a ƙara killace su, wanda a yanzu ma sun fara fargaba, musamman ma kamar babban birnin tarayya Abuja da Lagos da Ogun, wasu ma sun fara cewa to tunda aka fara hakan ɗaya bayan ɗaya, aka yi na farko aka yi, ba mamaki idan wannan wa'adin ma ya cika, idan gwamnati bata gamsu ba ta ƙara wani lokacin dai. To bisa naka tunanin, a daidai wannan lokacin da al'umma har suka fara fitowa suna nuna ma gwamnati da kuma al'ummar ƙasa ga yanayin da suke ciki, don kwanan mun samu rahoton cewa hatta wata wato motar, wato babban motar ta ɗauko kayayyakin abinci, kusan an je an yi mata fashi nan take, an kwashe kayayyakin nan, kuma ba don wani abu kawo ga hakan ba saboda halin da aka tsinci kai. Me kake gani ya kamata a yi muddin kada kuma abubuwan su canza, mutane su koma su dinga kwacen dole?
To Malam Aminu, harkar Najeriya sai du'a'i. Kaga ɗazun nan da safe Na ji ita ministar hukumar jin ƙai, wato Hajiya Halima Sadiya Faruk ko, take bayanin yadda tallafin da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarni, yadda ita gwamnati ta tabbatar da cewa za a yi wannan rabo. Rabon ya samo asali ne daga wasu irin koke-koken da ake ta yi a wasu manyan jihohi kamar Lagos da sauran jihohin da wannan doka ta fara aiki. Kamar misali a jihar Lagos, da yawa mutane suna kokawa kan yadda za a zo a same ka a gida a baka kofin shinkafa guda ɗaya da ɗan guntun taliya da man da bai kai rabin kwalba ba, a ce to an baku, ko kuma a zo da buhu a ajiye a kan titi, a kan layi, a ce to wannan unguwar baki ɗaya ga buhuna an ba wani mutum ya raba. To wannan abu ya yi yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, musamman idan aka yi la'akari da kuɗaɗen da aka ba jihar Legas cewar a tallafa wa mutane. Farko mun ji gwamna Babajide Sanwo-Olu ya fito ya nuna cewa zai fara ba da tallafin nan da gidaje 200,000, kuma ya bayyana yadda zai wannan rabon. Sai dai abin takaici, da yawa daga cikin waɗanda suka fito suke magana a kafafen yada labarai da kafafen sadarwar zamani sun nuna cewa wannan tallafi fa an siyasantar da shi, ya zama siyasa. In na san cewa wannan layi sun ba mu ƙuri'u a jam'iyyarmu, sai a yi maza maza a kai ma 'ya'yan a wannan jam'iyyar da aka san su ko kuma waɗanda suke gaba-gaba a gwamnati. To wannan abu abin takaici ne. Shi yasa ita Hajiya Sadiya take cewa a gwamnatance an tabbatar da cewa kowane gida in aka zo za a ba da rabin buhun shinkafa, rabin buhun gero da wake da man gyada da komai su hada, shine ya zama package, zai zama shine tallafi da za a ba kowane gida, ma'ana kowane magidanci abin da ya kamata a ba da kenan. To sai dai al'amarin ya zama siyasa, abin takaici, domin in ka lura ba a jihar Legas kaɗai ba, hatta a nan babban birnin tarayya akwai bidiyon da ke yawo yanzu haka a kafafen sadarwar zamani, inda za ka ga mota ce babba ta ɗaukar kaya aka cika ta da buhunan hatsi, amma mutane suka kasa daurewa, suka zo suka tare motar nan, aka buɗa aka fara ɗiba.
To kaga wannan ya nuna halin da
Wannan ya nuna halin da ake ciki. To wannan hakan kuma yana ƙara tabbatar maka cewa jami'an tsaron nan da ke tsayawa kan tituna ba sa aikin komai, abun takaici.
To ai idan
Na yi mamaki, Malam Aminu, yadda shi kansa shugaban Muhammadu Buhari ya fara fitowa yake cewa yana yaba wa waɗannan jami'an tsaron. Za ka yaba musu idan ka bi babban titi, za ka yaba mu jami'an tsaro idan ka bi kan express, daga nan za ka tafi kamar Kaduna, shi ma da kana zuwa Zuba ka rabu da su, sai in za ka shiga Kaduna. Amma ya ishe ka misali, ka tsaya a gefen titi ko nan Jabi ka tsaya, za ka ga an buɗe shaguna, mutane suna harkokinsu kan titi, kuma gashi na ana tare masu mota. Har jami'in ɗan sanda za ka ga ya tsallaka ya tafi shago yana sayan kaya, har ya tsaya yana hira da mutane. A ganinsa waɗannan mutane ba su dokar ba ta shafe su ba, sai mai mota.
Wato kana ganin dai akwai dai sakaki, misali mata ɓangaren su jami'an tsaron wanda ke ya kamata su masu da miƙewa kenan bayan ita kanta gwamnati ta mata nata.
Sakaci mai girman gaske ta ko'ina. Kaga Bayan gwamnati, yanzu sai mu dawo mu yi tambaya. Akwai tambaya da ya kamata mu tambayi manyan masu kuɗi da 'yan siyasa da manyan bankuna na Najeriya. Ina ɗan siyasan da zai fito da poster ya zo yana cewa shi yana da abin da yake so ya ceci al'ummar sai yi kaza yi kaza, suna ina? Ɗaya kenan. Ina manyan masu kuɗi da a kullum suke cewa za su fitar da zakka, suna da kaza, ina zakkar take? Ina bankuna manya waɗanda a kullu yaumin Ana hada-hada, ni da kai za mu je mu kai taro sisi. Akwai abin da suke kira wani social welfare da kowace shekara ya kamata a ce banki yana fitar da wani kaso na musamman domin tallafa ƙungiyoyi ko al'umma ko gajiyayyu. Ina waɗannan kuɗaɗe? Shin lokaci bai yi ba da waɗannan ajin mutane uku nan da na kawo, lokaci bai yi ba da ya kamata su fito su kawo wannan tallafi a rage wa mutane raɗaɗi a Najeriya?
Wato ina dai fahimce ka, akwai buƙatar ganin duk wani wanda ya kamata ya ba da gudunmawa a ce ya ɗan miƙewa domin da ga an tallafa al'umma kenan.
Idan ba yanzu aka yi ba, malami, to sai yaushe?
Abin da ya zama To Allah
Sai an kai mutum makara.
To shiri na musamman kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata.
Allah shi kyauta.
Yanzu kuma za mu ji hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora, musamman ma don mu ji irin rahotanni da muka samu daga wasu daga cikin wakilanmu da ke jihohi daban-daban. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za ku ji mu. To madalla, barkanmu da dawowa cikin shiri na musamman ɗin. Kamar yadda na gaya muku, muna yi ne domin wayar da kan al'umma akan hanyoyin da ya kamata su bi domin su masu ba da nasu gudunmawa ta yadda za a samu nasara wajen daƙile wannan annoba da take ci gaba da wato karuwa a sassa daban-daban na duniya. To Manira, misali idan muka duba sha'anin abin da ya shafi halin da al'umma suke ciki, dan duk lokacin da aka duba irin kuma matakai da ake ɗauka ɓangaren gwamnati da kuma su kansa hatta hukumomin tsaron, irin abin da suke ƙoƙari, ya kamata a duba a ga cewa su al'ummar ƙasa ya suke ciki, sannan kuma wani irin abu ya kamata a yi musu. Yanzu dai bari mu je ga wannan rahoton da ita Fatima Nuhu ta je mana a wato bangarori daban-daban da ke nan birnin Abuja, musamman ganin cewa Abujan ce aka sa wannan doka ta hana zirga-zirga tun makonni 2 da kuma wasu sassa da ya shafi jihar Lagos da Ogun. Amma idan muka ɗauki Abuja, za mu ce bayan wannan makonni 2 kuma ga yan ƙara wasu wani ke al'umma suna ganin kila daga wannan bin za a basu ci gaba da walwala su tafi neman dan na yau da na gobe, amma kuma da aka zo kuma sai a ƙara wannan. Bari mu je mu ji ga wannan rahoto da muka lafiya mu ji tsokacin da zaki akai.
To barkanmu da warhaka masu kallon mu, yau dai za mu shiga gari ne inda za mu ji wannan dokar da gwamnatin tarayya ta kafa na killace kai da ta ƙara wa'adin kwanakin. Za mu shiga gari ne mu ji yaya abubuwan suke tafiya, shin mutane sun ji daɗin wannan ƙarin doka kuma sun yi na'am da ita, sannan kuma tallafin da gwamnati ta ce tana bayarwa yana isa zuwa ga mutane, kuma tallafin ya isar da su? To koma dai mene, masu kallon mu, ku biyo ni inda za mu shiga gari mu ɗan tattauna da mutane mu ji yaya abun yake tafiya.
A gaskiya wa'adi da gwamnati ta ƙara mun gamsu da shi, sannan kuma mun ba da goyon baya, sannan kuma muna ta 'yan uwa da abokanan arziki wai da muke tare da su, da kan ma'aikata na gwamnati zuwa 'yan kasuwa, zaman da suke a gida gaskiya ne. Sannan kuma mun yi biyayya ga gwamnati, ta ce mu zauna sati 2, mun zauna, mun yi zaman sati 2 muna jiran a ƙara a ba mu daman mu fito mu ci gaba da gudanar da harkokinmu, kuma an ƙara mana wa'adi na sati 2. To alhamdulillah mun zauna mun yi komai, an ce an ba da tallafi domin a ba mu mu mazauna a gida. To idan an ba da tallafin, ba ba da shi ta hanyar da ta dace ba, domin a gaskiya har yanzu saƙon bai kai ga guraren da aka tura ba. Ba wai ina magana a Abuja ba, ina magana the all over in Nigeria, saboda in kai ka san kanka ko kuma a'a kai ka san wannan matsala ta abinci ba ta shafe ka ba, to akwai yan uwanka wanda suke cikin ƙauye. Su da suke cikin ƙauyen su kankin kansu ta shafe su. Yanzu in ɗauki misali da gari na Kano, mutanen da suke kuka suna zaune a gidaje, daman abincin ana ci ana kakana kayi da yaya za a yi cefane, saboda ana tunanin da akwai ɗan gero, dawa da sauransu a cikin gida. To yanzu babu wannan hanyar, amma dai da akwai tsabar a gida, babu abin da za a je a haɗa da shi a zo a sarrafa shi domin a ci abincin, a gudanar da wayansu abubuwa yadda ya kamata. A gaskiya muna roƙon wannan gwamnati mai adalci ce daman, to kuma muna ƙara roƙonta akan ta taimake mu, ta ga ta duba ta ga halin da talakawa suke ciki.
Akan wannan tsaro da gwamnati ta ƙara wa'adin sati 2, gaskiya mu ba mu ji daɗin shi ba, domin mutane da yawa suna koke-koke da cewa ba an ce za a tallafe su, ba a tallafe su ba, an ce ana raba kuɗi, ana raba menene, kuma alhalin har izuwa yau ko mutum ɗaya mu dai ba mu gani ba wanda aka ce an ba wannan abin. Kuma ana rabawa, hanyar da ake rabawa mu dai ba mu ganta ba.
Don haka mu dai ba mu ji daɗin wannan ƙara abu da ake ba, domin in ka duba kamar irin garuruwa da yawa haka wanda ake mutane ba su shigo cikin garin Abuja ba, in ka ji irin koke-koke da suke na rashi da yunwa da matsi da su waye-waye, don domin akwai mutane da yawa wanda sai sun fita a ranar da suka fita suke samu su ci da iyalansu, suna nan sun fi guda miliyan kaza a cikin wannan ƙasa tamu. To kuma an tare su na sati 2, kuma an ce za a tallafe su. In ma za a tallafe su ɗin, an ce za a ba da 20,000. To 20,000 za ta isa mutum da iyalan shi? Wannan da iyalai 10, wannan da mata huɗu, wani mata uku, wani mata biyu. 20,000 me za ta yi? To an ce ana raba buhun shinkafa. Buhun shinkafan ba shi ake rabawa ba, wani ɗan ƙaramin buhu ne da na gani ana posting ana rabawa, ko biredi ana jefawa mutane suna bi suna rigima, wasu na rasa ransu, wasu na jin ciwo, wasu na to duka wannan abu ina amfanin shi?
Ana Nasir Habibu Usman. To a gaskiyar magana, wannan sati 2 da aka ce an ƙara akan wannan ciwo da ake fama da shi a Najeriya, kusan mun ji daɗin sa ba mu ji daɗin sa ba. Kamar sati 2 da wancan sati 2 da muka fita, ana ta ihu, mutane suna ta ihun cewa an tare su a gida, ba a ba da wani tallafi ba, tun kafin ma gwamnatin ma ta fara yunkurin cewa ta ba da tallafi. To an zo gabar da ita gwamnatin ta ba da tallafi, amma ta hannun wa'ansu mutane wa'anda tallafin da suke rabawa ba sa rabawa ta yadda za a yi su talakawan su amfana. An zo da ƙyar aka sha wannan sati 2, yanzu kuma still an zo an ce an sa wata. To a gaskiyar magana, gwamnati ya kamata ta sake wani mataki na wajen raba tallafin, cewa tallafin da ake bayarwa yanzu ba mutane baya isa gare su, domin mu a halin da muke ciki a yanzu gaskiya ko mutum ɗaya ma ba mu gani ba, ballantana ya zo gare mu cewar wa'anda suke ba da wannan tallafi cewa ana bayarwa. To saboda haka in dai gwamnati bata ɗau mataki akan tallafin da ake badawa ba, to ƙwarai da gaske kafiyu ɗin da aka sa mutane cewa su zauna wannan wani sati 2 nan gaba, to gaskiya talakawa za su iya karya wannan doka, kuma komai zai iya biyo baya.
To kin ga wannan da rahoto kenan na Fatima, me zaki, wani karin haske zaki?
To Malam Aminu, dai daga wato wannan rahoton ya nuna cewa mutane kwata-kwata ba za su ma ba da haɗin kai ba. Sabida kowa yana kukan cewa an ce an ba da tallafi, su ba su ga tallafi ba, ba ma wani tallafin da aka ba su, waye mutu waye tashi. To kaga ina mutane za su ba da haɗin kai? Duk da dai mu ma mutanen ba ma son, wato akwai abin da dole ka yi haƙuri da shi. Kamar yanzu zaman gidan nan da aka ce kowa ya zauna a gida, akwai in ka duba wani lamarin, idan wannan shi cutan ya je ya ɗauki other side, ya kawo bad side of it, kamar yanda muke gani yauwa ya ƙara yaɗuwa yanda muke gani a ƙasashen waje, Malam Aminu, ba abincin haka zaka zauna a gida saboda kana gudun kada kai ma ka mutu ko kada ka kawo wannan cutan ka yaɗa a 'yan uwanka ko wani abu makamancin haka.
Wato idan ya ƙara yaɗuwa kila ko ya canza salo.
To ya kamata a ce dukka dai su gwamnatin, jami'an tsaron, mu mutanen mu ba da haɗin kai, mu yi haƙuri. Su ma gwamnatin su nuna cewa suna so su ba da tallafi ɗin, kuma su ba da tallafi ba na wulaƙanci ba.
To alamin misali, idan muka ɗauki jihar Kano, za mu cewa ita ma a kwanan ne aka samu ɓullar wannan ciwo, wanda ke kuma bayan da ya ɓulla daga ɗaya abubuwan gani sai karuwa yake, dan yanzu muna samun rahotannin kusan sama ana magana wajen mutum biyar ko fiye da haka ma sun riga sun harbu da wannan ciwo a daidai yanzu. Wanda ke ita kanta gwamnatin ta miƙe tun ma kama samu mutum na farko da ya kamu wajen hana mutane masu shiga cikin birnin Kano da kuma masu fita. Wani kyashi kan gwamnan na kwanaki ya koka na cewa wasu direbobi suna bin barauniyar hanya suna shiga cikin Kano, wanda ya ce kuma yana ganin wannan ba zai haifar wa jihar ɗa mai ido ba. Ta dalilin hakan za a yi shigar da wannan ciwo. Sai kuma kamar hakan, kamar ya san hakan za ta faru, aka fara samun mutum na farko wanda aka ce ai tsohon ambasada ne ya fita waje, ko kuma da shi dai ya fara kawo wannan abu. Sannan kuma yanzu ga an ƙara samun wasu, da cewa yanzu ita ma ta miƙe tsaye, kuma an ɗauki dokan nan wanda yake masu keke wa ake kira keke napep mutum ɗaya za su ɗauka, sannan masu motoci su ma an rage musu adadin mutane za su dinga ɗauka. Wanda yake kuma duk da hakan ita ma ta ga hakan ma dai bai kai ba, wanda yake kuma an sa za ta sa doka na hana shiga da fita gaba ɗaya, za a rufe mutane ruf a gida, su ma a killace su, wa za ta fara aiki ranar Alhamis ɗin nan. Yanzu bari mu je ga wannan rahoto na wakilin mu Sharif Ahmad Sidi a daga jihar Kano. Idan muka dawo sai mu ji wani tsokaci za ka yi.
Bisa yadda gwamnatin jihar Kano ƙarshen jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ta tabbatar akan cewa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na dare za a rufe jihar Kano domin daƙile cutar nan ta coronavirus wacce aka fi sani da COVID-19 don kar ta yaɗu a cikin al'umma. Yanzu za mu je mu ji ra'ayin mutane. Masu kallon mu, ku biyo mu.
Assalamu alaikum, sunana Ashir Sharif daga gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya Wato Coalition of Northern Groups. Da farko muna so mu miƙa saƙonmu na godiya da yabawa ga likitocinmu da jami'an ayyukan lafiya na ƙasar nan, irin yadda suka tsaya suka jajirce. Duk da mun san cewar Najeriya tana daga cikin ƙasashe da suke da wato tsari na harkar lafiyanta ba shi da ƙarfi, bai gini yadda ya kamata ba. Amma bisa yadda aka kalli yadda cutar ke tafiya a duniya da yadda a Najeriya ake samun ta kuma ake samun waraka, abu ne wanda ya kamata a yaba jami'an lafiya, kuma a roƙi gwamnatoci a kowane mataki su taimaka wajen ba su duka wasu abubuwa da suke buƙata, kama daga kan kayayyaki na wato tsaron jiki da su jami'an lafiya suke amfani da shi, da kuma dukkanin dai wani abu da za su buƙata. Muna roƙon gwamnati ci gaba da ba su haɗin kai da taimaka musu. Na biyun su, ita gwamnati mai kira gare ta bisa wannan abu da ya zo ƙasar nan bagatatan ko ya zo duniya bagatatan, dole sai an zauna an duba yadda za a yi a yi wa 'yan ƙasa taimako a wannan hali da suka tsinci kansu. Na ukunsu, mai magana kuma ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, musamman mutanen arewacin Najeriya, da mutane su yarda cewar wannan abu ya zo wa duniya gaba ɗaya, kuma mutane su yarda su bi shawarwari da wato jami'an lafiya suke bayarwa. Misali cewar a dinga wanke hannu akai-akai da sabulu, da kiyayar shiga cikin rugunsumin jama'a, taron jama'a haka, a rage shiga taruka na mutane haka da sauransu, da kuma duk yadda mutum ya ji wani abu mara ba daidai ba jikinsa, to ya hanzarta ya magana da jami'an lafiya, ya gaya musu halin da yake ciki domin a kare yaɗuwar wannan ciwo.
Sunana Ahmad Ibrahim Muhammad. A ra'ayina, wani fuska a zan iya cewa gwamnati ce ta yi amfani da wannan dama wajen ganin cewa ta cimma wata buƙata tata. Idan ka kalli abin ta fuskar al'ada ko kuma ta fuskar ilimi zahiri, magana ta gaskiya shine a ƙasar nan tamu ta Kano akwai mutanen da suka ba da tallafi da yawa, mu dai mun ji a baki. Amma shin akwai abin da gwamnati ta tanadar wa talakawa a wannan yanayi da ta dakatar da su na kada su fita neman abin da za su sa a bakinsu?
Sunana Ibrahim Usman Hassan. To, da farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu dole hankalin al'umma da talakawan da masu kuɗin, ba kowa ne yake da cikakken shiri ba na guziri na ɗaukar awanni 168 akan wannan lamari. Shine zai ba mu sati ɗaya, awa 168. Shawara da zan bayar game da wannan abu shine gwamnati ta duba ta yi duk mai yiwuwa kamar yacce muka ga ana yi a ragowar jihohi.
Bai kamata a kulle kowa ya zauna a gida ba.
Me yasa?
Na farko, kamar mu, in ka duba irin mu ko na ƙasa da mu, akwai wanda na tabbatar maka sai ya fito, wani ya yi leburanci, wani ya yi gini, wani ya yi dako, wani ya yi shara, wani ya yi wankin mota yake samun abincin da zai kai gida, sannan a san yadda za a yi.
To, da farko sunana Muhammadu Haruna, ni mazaunin jihar Kano ne. To, shawara da zan ba gwamnati shine, fi sabilillahi, ta san cewa mutane talakawa, akwai talakawa masu ɗimbin yawa a cikin jihar mu ta Kano. Sannan da san cewa tallafin da za ta yi wa mutane na cewa mutum ya samu wannan sati ɗaya da ake cewa za a yi, ya samu abin da ya samu ya riƙe shi zuwa wannan sati ɗaya.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da waɗannan al'umma mazauna jihar Kano bisa wannan doka ta gwamnatin jihar Kano, inda ta tabbatar akan cewa daga ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na dare kowa zai koma gida, kamfaninnika da ma'aikatu an rufe su, kowa zai koma gida ya zauna kamar yadda sauran jihohi suka gabatar. Sharif Ahmad Sidi Sani Mai Nage, Farin Wata TV, daga Kano a Najeriya.
To Alamin, ka gani wannan rahoto na Sharif, wani ƙarin haske za ka yi mana a game da abubuwan da gani mai idanuwanka?
To, game da wannan rahoto dai, abin da za mu ce makanawa su yi mai da hankali, su kowa ya yi haƙuri. Eh, Kano gari ne na kasuwanci, amma yanayi ne ya canza. A yi haƙuri, a bi doka, domin sai da lafiya ake fita. Mawaƙi ya ce inda lafiya sai wasa, amma in ba lafiya to abin takaici ne. Kaga dai Al'amura da suka faru tun da aka ɗauko batun mutum ɗaya da ya shigo ya kawo cutar nan a cikin jihar, kuma mutane da daman gaske suna ganin gobe in Allah ya kama ranar Alhamis za a killace mutane. Eh, killacewa domin a bi ka'ida ne, watakila kwanaki 7 aka ce, ba kwana 14 ba. To ana sa ran nan da kwanaki 7 ɗin al'amura su ɗan yi sauƙi, kowa ya ci gaba da harkokinsa. Don haka kiran da za mu yi ma kowa shine ya yi haƙuri a bi doka. Idan aka bi wannan dokar, na tabbatar shi kansa gwamna ba abun jin daɗi ba ne gare shi a ce yau kowa baya motsi a jihar, to wa zai mulka? Saboda haka ka a ɗauka cewa an yi doka ne domin a takura wani. Ba a yi doka domin a takura kowa ba, an yi ne domin neman mafita. Sai dai mu ce Allah ya ba mu mafita kuma ya ba mu ikon cin wannan jarrabawa da muke ciki a yanzu.
Munira, misali idan muka ɗauki jihar Katsina, ita ma kusance jiha ce ta farko ta fara kamuwa da wannan ciwo, wanda ke a nan ne ma a arewacin Najeriya, a jihohin da suka fara samun wannan abu nan aka fara samun mutuwa, har aka samu wani likita wato Aliyu Yakubu da ke garin Daura. A garin Daura za mu ce, duk da cewa an ci dama ba da ya dan asalin garin Daura ba ne, amma dai a garin Daura aka ce ya je ya ɗauko wannan ciwo bayan da ya balaguro zuwa jihar Lagos, kuma ana har ya mutu. Wanda ke abin da ya sa ita kanta gwamnatin jihar ta da miƙewa tsaye daga ta da za ta shawo kan wannan matsala, tunda abu ga ya fara kaiwa ga mutuwa ba wai kamuwa kuma. Wanda ke kuma wannan doka sai aka sa a garin Daura, daga baya kuma sai aka fara ɗaukan matakai masu zafi a ita kanta jihar Katsina, ta yadda za a al'umma wato su ma su dinga killace kansu, su guji yawan cunkoso don gudun kada wannan cuta idan ta ballo wato ta shigo nan yanki kuma ta zo ta addaba al'umma. Amma kuma wani abu mamaki, sai ga al'umma da dama sun fara kokawa akan halin da suka fara tsintar kansu tun a yanzu. Da yawa ma suna kokawa cewa abubuwa sun tsaya, ya kamata a ce a dan salala ko kuma a dan sauƙaƙa musu sakamakon dai a ga harkoki sun tafi, kuma suna nuna cewa wasu za su iya kiyaye kansu musamman ta ɓangaren kasuwanci. Amma na ƙaran haske zaki.
To da farko dai akwai wani misali da nake so in bayar, kamar lokacin da aka shiga wannan bala'i na Boko Haram. Malam Aminu, babu wanda ya fito ya ce mutane su zauna a gidansu. Amma ba a zauna ba, an zauna a gida. Kuma daga baya da abin nan ya sauƙi, mutane sun fito sun fara walwala. Duk wanda ya mutu yau akan wannan cutar coronavirus ɗin ko sabida yunwa ko wani abu kamar haka, Allah daman ya nufa. Kuma kaddara ce, wato kaddara ta riga fata ne ake cewa,
wacce ba za ta iya kankare ta ba.
Yawwa, to mutane su yi haƙuri. Ni ma abin da yana min ciwo saboda rashin wato gwamnati sai ta bada umarni kuma ita bata shirya aiwatar da wato abin da ya kamata ba. To tun da mun riga mun san cewa haka gwamnatin take, sai mu yi haƙuri mu ga yadda wato abubuwan za su kasance. Mu yi haƙuri mu zauna, ɗan wanda muke da shi mu yi amfani da shi mu ciyar da kanmu. Ba wai mutane su fito su ringa cewa gwamnati ta ki tallafa ko wani abu. To yanzu a unguwa ma an kawo buhun shinkafa an ce gashi ku raba, bai isa ba, amma wanda aka ba matsayin wato shine babba da zai raba, shi ma ya handami ya aje. To kaga mu kama mutane ba ma son mu taimaka kanmu. A kasuwa yanzu komai yayi tsada, kuma ba wai a yanzu ka je ka siya ba, daman kana da shi a ƙasa, kawai ka ƙara kuɗi kana ganin cewa ai lokaci ne ya zo da zaka ci riba. To kaga duka gaba ɗaya da mu da gwamnatin gaba ɗayan mu ba mu da gaskiya. To yanzu lokaci ne da ya kamata kowa ya fito ya nuna halinsa na cewa eh, na yarda in taimaki ɗan uwana. Idan gwamnati ta hana tallafi, kai wanda kake da shi kana ganin zai ishe ka kuma zai ɗan isa maƙocinka, ka bayar. Ba sai wani abun ba sai lallai gwamnati ta maka ba. Kai ma ya kamata a ce yanzu lokaci ne da ba sai ka tsaya ka jira wani ya kayi wa kanka kuma ka kula da kanka. Idan coronavirus ɗin nan ta kama ka, ya za ka yi? Shine tunaninka na farko. To kaga idan ka zauna a gida, wanda ka ɗan samu ka ɗan ci, Allah ma zai dube ka wato ya toshe ma wani gurin da abin da baka tunani.
Alamin misali idan muka kakalaci duk wannan rahotanni kuma kaga kowane ɓangare abin da suke kokawa a kai da kuma kowane irin kalaman da yake fitowa daga bakin su, da haka anan me za ka iya cewa kan abin da ya shafi shawara ta yadda ya kamata a ce dai a gudu tare a tsira tare, tunda duk dai kusan dodo ɗaya ke wa tsafi akan matakan da za mu domin dai a ga an daƙile wannan annoba?
In ji ba ma guje kenan. Wato Malam Aminu, ɗan adam ya sani cewa kowanne mu Allah ne ya halicce mu, kuma Allah ya halicci ɗan adam akan kyawun tsayuwa. Duk inda ka duba za ka samu wannan bayani. Mutum Saboda girman da martabar da Allah ya maka, in baka ci abinci yau ba, yunwa ba za ta kashe ka a yau ɗin nan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ko ruwa ka samu na kofi ka sha, kimiyya scientifically da kuma yanayin tsarin jikin ɗan adam, ruwa kofi ɗaya za ka iya rayuwa kwana 3 ba abin da zai same ka. To mutane da ni da kai da duk masu saurare su yi haƙuri su bi doka, yunwa ba za ta kashe ka ba don ka bi wannan dokar. Na tabbatar Najeriya ba mu kai time ɗin da za a ce hatta ruwa da za mu sha a ce mun rasa ba. Mutane mu shiga taitayin mu, wannan annobar ba wasa ba ce, ba wasa ba ce. Ana jin mutuwa a ko'ina. Yau ana maganan sama da mutum miliyan 2 a duniya sun kamu, sama da mutum 250,000 da wani abu sun mutu. Ba wasa ba ne. Idan yunwa ta wannan ɗinka, ka yi haƙuri. Duk inda kake ba mutuwa za ka yi ba, yunwan nan ba mutuwa ba ce. An fito wannan da ake ana zage-zage, ana kaza, ana kaza, ba shi zai kawo wannan mafita ba. In aka yi haƙuri da addu'a, yanzu gashi duk musulmai za su fara azumi a cikin kwanakin nan. A koma ga Allah, a yi addu'o'i, a yi amfani da wannan wata, watan alfarma, wata ne mai alfarma, wata ne da Allah ya ce wannan watansa ne. To in ko haka ne, mu yi addu'a mu koma ma Allah. Wannan annobar jarrabawa ce. Waɗanda kuma ba musulmai ba ne, in suka tafi guraren ibadunsu su yi addu'a. Wannan ita ce mafita. In muka yi addu'a muka bi doka, insha Allah za a cimma nasara.
To Allah sa da al'umma su je domin su dage addu'an kuma amfani da wannan lokaci da za mu shiga kwanan nan. To da wannan shawarwari da suka fito daga bakin Al'amin Ciroma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin Munira Ahmad da kuma shi kan Al'amin Ciroma ɗin, nake cewa da masu kallon mu sai a kasance tare da mu wato a gobe idan Allah ya kai mu, domin a ƙara ganin wani sabon shirin wanda muke ci gaba da yi domin wayar da kan al'umma akan hanyoyin da ya dace a bi domin a daƙile wannan cuta ta coronavirus wadda ke ci gaba da yaɗuwa a sassan ƙasa har ma da ƙasashen duniya. Kuma godiya ta musamman ga sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku. Ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar nake cewa kuma sai a kasance tare da mu a gobe idan Allah ya kai mu domin a kasance tare da wani sabon shirin. Mu jima da yawa.